Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 29.
Faruk ya ce, "Haka za ka min?" Jawad wayarsa ma ya kashe. Haka Faruk ya dawo ya kawo motar ya shige Napep ya wuce, dare ya yi dama night flight ne shi ya sa. A ɓangaren ta Hantsi kuwa har ta fara bacci Baba ya dawo ya ji labarin ta musulunta, ɗakin ya ƙwanƙwasa ganin ƙarfe 8 na dare tashi ta yi tare da buɗe ƙofar ta ga Baba da murna ya ce, "Ashe kun musulunta?" Ta Hantsi ta ce, "E, sunana Khadija, Kadada kuma Fatima." Baba ya ce, "Masha Allah, na yi murna, Ubangiji Allah ya dawwamar da ku a ciki har ƙarshen rayuwa." Amin ta ce. Ya ce, "Najila ta yi bacci ne?" Na ce, "E, yanzu dai ta shiga bayi." Baba ya ce, To shi kenan. So nake dama na ce ta fara shiri ko mahaifiyarta ba ta yarda ba ta koma ɗakin mijinta, zaman ya isa haka bai dace ba. Ta Hantsi ta ce, "Ai sai suruki ya raina ku. Baba gaskiya ku ba shi matarsa, wannan bai dace ba. Idan ba so kuke rabo ya sa a fara muku ɗauki ɗai-ɗai ba, ko a ɗauke ka ko a ɗauke Ummiya. Gwara ku haƙura." Baba ya ji tsoro ya ce, "Haka ne gaskiya, kar mutuwa ta riske mu." Ya ce, "Tana ina? In faɗa mata ta koma." Ta Hantsi ta ce, "Dama ƙarya nake Baba, tana can tare da mijinta a hotel." Baki Baba ya buɗe tare da furta hotel. Na saduda na haƙura, ba za ku daina ƙarya ba, Allah ya shirye ku kawai. Ta Hantsi ta fara dariya ta ce, "Dama duk fitar nan da muke Baba mu ce mun je siyayya ko mun je karɓo saƙo, wallahi duk ƙarya ce Baba, wajen mijinta take zuwa. Ni dalilin zuwa na gidan nan kenan." Baba ya ce, "Uhum, 'yan banza maƙaryata. To ta koma wallahi tun kafin matsala ta afku a gidana." Ya juya ya yi tafiyarsa. Kadada kuwa tana shiga gidan Ummiya da murna ta tare ta ta ce, Ina murna. Dariya ta yi ta ce, "Ai a zo a koyi karatu a fara sallah." Kadada ta ce, "Ai na san mura sai ta kama ni saboda yawan taɓa ruwa. In shiga tsarki in yi alwala kullum sau 5, ga wankan tsarki, kwaɗuwa kawai Ummiya bari na huta." Ta shiga ɗaki ta cire kayan jikinta tare da shiga wanka, tana fitowa Ummiya ta koya mata alwala. Kadada wani facal-facal ana ɗan shafa ruwa kaɗan. Ummiya tana, "Ki sa ruwa in za ki saka, mene haka?" Kadada ta fara, "Ummiya mura." Garin shaƙar hanci ta ja ruwa da yawa a hancinta ta fatalar da butar saboda azaba sai da ta daɗe Ummiya ta ce, "Sai a canja sabuwa, wannan ba ta yi ba." Aka sake sabuwa facal-facal hanci ma sai ɗan gefen ƙafar aka shafa wa ruwa ta ƙi ta canja sai haka aka ƙyale ta. Karatun ma haka aka sha fama kafin ta iya. Ummiya ta ce, "Addini sai da haƙuri da dangana." Kadada ta harari Ummiya, "Don ubanki mene ne? Sa'arki ce ni?" Kadada ta ce, "To ni me na ce, amma ai kin san sunan surukina ne Dangana." Kadada ta ɗora hannaye a kai, "Ga shi nan kin ƙara faɗa kamar zan yi kuka." Dariya ma ta ba wa Ummiya ta ce, Amma ai sunan ubanki da uwarki faɗa kike har a gabansu da gaban kowa ma. Sai akan suruki dan an ce Dangana sunan daban abin da muke nufi daban. Ya sunansa complete? Kadada ta ce, "Tab, ni na faɗa ba da ni ba." Ummiya ta ce, "Amma ai kin san sunan mai shagon ƙofar gidan nan ko?" Iji Kadada. Ummiya ta ce, "Ibrahim?" Da sauri Kadada ta ce, "E, sai ki haɗa da sunan haƙurin da kika faɗa. Ibrahim Dangana," cewar Ummiya. A zuciyar ki na ce ki faɗa fa Ummiya. Dariya Ummiya ta yi ta ce, "To shi kenan matar Faruk Ibrahim Dangana."
Duk an kwashe mana ku kun yi Lagos, saura ta Hantsi ta dawo nan in kin tafi. Da ta Hantsi za mu tafi ta yi min zaman ɗaki, cewar Kadada. Ummiya ta ce ba ki da hankali, ƙatuwa da ita ta Hantsin ce za ta miki zaman ɗaki. Ta Hantsi da take son girma, Allah ya kawo ki faɗa a gabanta kya sha ashariya. Dariya Kadada ta yi ta ɗauki wayarta ta ce, Ummiya ki je Daddy ya dawo, kin bar shi shi kaɗai ku yi soyayyarku ta dattijai. Ummiya ta ce sai na ci ubanki. Ta juya tare da tallafewa Kadada ƙeya, 'yar iska fitsararriya. Ummiya sorry, ai na zaci kun tsufa kun haƙura sai mu ashe. Baki ta gwaɓe mata. Ta tashi ta ce 'yar iska ki tada sallah ina gani ai na koya miki ko. Kadada ta zumbula hijab ta fara sallah. Ga ta nan dai raka'ar farko ta fara lanƙwashe ƙafa. Ba ta taɓa yi ba. Ihu ta saki wayyo ƙafafuna za su ɓalle. Ummiya ta ce sallah sabuwa ta lalace ta farko kin yi magana. Ummiya ta koya mata yadda za ta lallaɓa ta yi. Kadada ta ce ai sai ki ce zaman raƙumi. Ƙafata ɓallewa za ta yi Ummiya.
Ummiya ta ce ƙafar dama za ki sa ta danne ta hagu kin gani. Kalli aka koya mata tana ta ihu ƙashina sai Daddy ya fito ya ce kai lafiya? Sai ya ga ashe duk a koyon sallah ne ya koma ciki. Sai ƙyale ta aka yi ta yadda za ta iya har ta yi sallarta. Ummiya tashi ta yi ta mata sai da safe ta ce in za ki ci abinci yana kicin. Kadada ta ce to. Kadada wayarta ta jawo tare da kiran ta Hantsi tana ɗagawa su irin musulmai har da salamu alaikum. Ta Hantsi ta ce ke Binta alaikum. Kadada ta ce to ke na ji. Idan za a kai ni mu tafi mana da ke ki min zaman ɗaki. Ta Hantsi ta kutuntumo ashar ta fi 10. Ta ce kin raina min hankali sa'ar ku ce ni? Sai na ci ubanku wallahi ke da Fara haka ta ce ɗazu na bi ta. To ba zan je ba ina gidan Ummiya. Kadada haka ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ko soyayya kya kalla ki koya. Ta Hantsi mu je mana Nana Khadija. Ta Hantsi ta ce ba zan je ba ki wuce turaka ana ta ƙwalƙwale ki ni ina can tsuru ba da ni ba wannan Faruk ɗin naki idonsa a tsakar kai wani haƙuri zai iya yi. Ta Hantsi ta ce ɗazu fa ina kallonsa yana kallon ƙirjina. Ina tunanin ma hannu zai kai na haɗe rai saboda ni ba fara ba ce. Ta Hantsi ta ce ke na saduda da Faruk na tsinke da lamarinsa. Kwanan nan leɓɓanki za su koma yalo don naki ina ga sai dai yalo ba ja ba ko su yi kore-kore. Wayyo ban faya kawai cewar Kadada. Na fara tausayin kaina blue sai sun dawo ma. Ta Hantsi tana ta dariya ta ce can kuwa ma'aikatar shi kenan sai ta Allah. Kadada ta saka kuka ta ce gwara na fara tun yanzu. Ummiya na san gobe za ta fara gyara ki ta ce tuni ma ɗazu ma ta bani wani abu na sha wai na infection ne. Kadada na tausaya miki kin shiga uku har ta shuka sai kin nemo. Kadada ta ce abin da kuwa kika ga ya sa na koma ƙauye wajen iyaye to ba ƙarami ba ne ba. Bari na kira Fara ta koya min dabarun kare kai tun kafin lokacin. Ta Hantsi ta ce tana wajen terrorist ɗinta ki kiyayi Jawad ba ƙaramin criminal ba ne ba terror ne na kirki. Suka ƙyalƙyale da dariya har da ɗura ashar amma sai ki ga Fara a fuska har kullum wani kyau take ƙarawa da haske. Ta Hantsi ta ce to yau ta samu collagen ɗin jikinsa ba dole ba. Ta Hantsi akwai ɗaukan darasi ko ya ta ga abu ko ta ji ta riƙe shi kenan. Kadada ta ce bari na ba shi haushi na dinga surfa mata kira. Ta kashe waya ta kira ni. Lokacin ma yana zaune a gefen bed yana aiki da system. Ina kwance a saman bed kaina yana saitin bayansa na yi sama da ƙafafuna na ɗora su jikin fuskar bed ina ta masa Tafiyar tsutsa a baya. Wata rana ya yi dariya ya riƙe ni jiki, wata rana ya share ni. Waya ce riƙe a hannunsa ana faɗa masa abu yana shigarwa. Kadada ta addabe ni da kira, ya ce ɗaga please bana jin me ake cewa. A hankali na yi magana, Kadada lafiya? Kadada ta ce ki buɗe murya mana Farah, hira na bugo muyi, ki kira Faruk mana, in ji Najila. To ni da 'yar uwata zan yi in kuma ba kya so na to. Najila na ce to ina jin ki, ina Tero ɗinki? Na ce mata wa? Kadada ta ce Tero Jawad. Dariya ta bani na ce zan faɗa masa ai yana ji. Kadada ta rero waƙar da su Gwamma suke wa yara. Ni kuwa na ce Faruk kika yi wa back to sender. Jawad ne ya juyo ya ce ba na ji fa, ki yi ki gama. Katse wayar na yi ya ci gaba da tasa. Faruk bayan ya sauka ya yi wanka tare da shirin bacci. A yanayin kamannin Faruk kuwa fari ne amma ba kar ba, ɗan fari-fari dai haka. Dogo ne har ya ɗan fi Jawad tsayi da kauri kaɗan. Iyayensa su biyu suka haifa rak, shi da ƙanwarsa Na'ima wacce tuni an mata aure da yaranta biyu. Babansa mai kuɗi ne sosai shi, sannan aiki babba yake a NNPC Lagos. Asalinsu su 'yan Katsina State ne da mamansa Hajiya Marwa da babansa Ibrahim Dangana. Saboda haƙurin babansa tun yana yaro iyayensa suka sa masa Dangana. Ba su da wata matsala daga uwar Faruk har ubansa. Sai da ya yi shirin bacci sannan ya kira Kadada, sai da ta yi ringing har ta katse. Tana kallo tana kwance ita ma ta yi shirin baccinta. Sake kiran ya yi, sai da ta kusa katsewa ta ɗaga da wata iriyar murya an wani narke an shagwaɓe. Faruk ya ji tsigar jikinsa ta tashi yar. Sau da dama yakan ji haka idan Kadada ta yi magana da salo. Bai san sanda ya ce "My Binta sugar, my sugar." Kadada aka ji wani daɗi aka ƙara shagwaɓewa kanta baya. Tun yaushe ka je gida sai yanzu za ka kira ni, ina ta tunanin ko ka je lafiya. Aka ƙarasa da wani ɗan ja. Shi kansa Faruk sai da ya yi dariya a ɓoye ya ce to ki yi haƙuri. Ai ga shi nan na kira, mene labari? Kadada ta ce tsaya ai ban gama ba, ya lafiyar iyayena? Wai surukanta. Kadada an iya duniyanci. Faruk har da jin daɗi ya ce suna nan lafiya. Kadada ta ce na kusa dai na zo na dinga zuwa ina gaishe ta, Allah ya sa gida ɗaya za mu zauna na dinga taya ta aiki ita ma ta huta. Faruk shi kam iya yin Kadada dariya yake bashi sai ka ce irin wanda sun san kan tsiya. Ba shiri ya danna recording saboda ya dinga kamowa yana ji yana dariya. Ya ce ai tana da 'yan aiki. Wa yake ta 'yan aiki ga surukarta. Faruk yana ta dariya ya yi ƙasa-ƙasa ya ce to ai gidanki daban, sai dai wata rana na dinga kai ki. Kadada ta ce to shi kenan. A ranta ta ce gwara da ba gida ɗaya za mu zauna ba. Na zo na samu suruka irin Umma wata rana na saki layi ta sha ashariya. Allah ya taimake ni surukan yanzu masu shegen son ɗa ga kishi da matar ɗa a dinga bin ƙwaƙƙwafi, idan Allah ya yi tana cikin na kirkin shi kenan. Haka ta dinga iya yi yana ta jin daɗi yana ƙara son ta bai sani ba har suka gama waya bai san dare ya ja da yawa ba saboda iya hirar Kadada. A ɓangaren Umma kuwa, mahaifiyar ƙanin baban Jawad, Umma yau kaca-kaca suka yi da Abba sakamakon asara da ya yi a harkar kasuwancinsa, rabin jarinsa kaf babu kuma Umma ta nace sai ya ba ta miliyan 5 za ta cika ta sai fili. Fitowa ya yi cikin fushi yana bin step, ta fito cikin fushi ta cakumo rigarsa ta baya ta inda za ka Tana ba inda za ka je sai ka bani wallahi. Cikin fushi Abba ya juyo ya dinga kashe Umma da mari har sai da ta je ƙasa sannan ya hau jibgarta kamar zai kashe ta. Sai da ya mata ligib sannan ya ce, na sake ki. Igiyar dama saura ɗaya na ƙarashe ta. Umma ta kurma ihu, wayyo na shiga uku, saura ɗaya dama ka kassara ni. Nasiru ka tuna soyayyarmu, ka rufe asiri mu ci gaba da zamanmu ba tare da kowa ya sani ba. Alhaji Nasir yana mugun son matarsa, yana sakinta sai kuma abin duniya ya cunkushe masa ƙwaƙwalwa. Allah ya sa yaran ba sa nan ba kowa a kusa sai ya fashe da kuka ya ce, kin cuce ni, ina son ki, kin sa na ƙarasa igiyar da ta rage, ba zan iya jure ki auri wani ki yi auren kisan wuta ba. Babu kyau mun sani, mu ci gaba da zamanmu ba wanda ya sani amma kar mu bari wani abu ya shiga tsakaninmu. Umma tana kuka duk iskancinta ta ce, na san akwai da yawa yanzu wallahi babu aure a tsakaninsu, mazajen sun sake su amma so ya sa sun kasa faɗawa kowa, ba za ta iya wani aure ta fito ba, sun yi shiru su ci gaba da rayuwarsu, suna ta ci gaba da haihuwa da yaransu duk 'ya'yan zina. Ni ba zan iya ba, dole mu haƙura da juna, ka biya kuɗi na samu wani gara nan gaba na aura, sati ya yi yawa ya sake ni sai na dawo a ɗaura mana aure. Abba ya yarda ya ce tabbas ba kyau amma ki je ki auri na ƙauyenku, gara 'yan ƙauye da ba su waye ba, kin ga da wuri zai sallamo minki. Umma ta ce insha Allah tana goge hawaye. Abba ya ce ashe maman Najila ta zo ta ɗauke 'yarta wai? Umma ina yanzu ta kanta take ta daina ta wata. Najila ta ce kowa ya ji da matsalarsa, ni ma gashi gobe zan tafi ƙauyenmu da saki ta rushe da kuka. Shi ma Abba ya zauna a step ya fashe da kuka suka dinga yi babu ji ba mai kallon su ba mai lallashin wani. Ɓangaren ƙannen Jawad ma duk da cewar ba abin da suka nema suka rasa ba sa jin daɗi sam saboda rashin Najila. Ga Jawad ma tun da ya tafi baya zama yana Kano ya tare, sai dai kullum su kira shi suna cewa don Allah ya dawo musu da anti, sai dai ya ce musu to kawai. Maman Hafiz kuwa dama tun da ta sheƙa ta ga babu ƙwaya ta haƙura ta gudu gida ta ga harkar Umma sai ita. Umma ko da yaranta suka dawo daga makaranta ƙarya ta musu ta ce za ta tafi ƙauye ganin gida amma za ta daɗe ba ta dawo ba, sai dai a dinga kai mata su hutu. 'Yan aiki ma cewa ta yi za ta je ƙauye ganin gida a kular mata da yara kafin ta dawo. Shiri ta yi 'yan aiki ba su san dalilin ba. An ga dai ta jibgi uban kaya ta jibga a mota direba ya tafi kai ta. Ko da ta isa garinsu da dare babar Umma tana ganin ta lokacin duk suna tsakar gida suna cin tuwon dare. Salati inna babar Umma ta saki ta ƙarasa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa klifni khairan minha. Don Allah Barira wannan kayan ba na lafiya ba ne ba. Kin yi tsiya ɗayar igiyar ta ƙarasa ko? Umma ta fashe da kuka. Ƙannen Umma 'yan mata suka ce sai da muka faɗa miki gashi kin jawo mana don ɗan kuɗin makarantar da kike biya mana ta ƙare yanzu. Haƙƙin marayu ne da na matar Jawad. Kin takura wa bayan Allah ke da ba kishiyarta ba. Ke ba komai ba kin sa an mai da ita gidan tana zaman aurenta. Ai gashi ke ma an sake ki. Umma ta yi muƙus. Dattijon tsoho babanta yana zaune yana cin tuwonsa mai zafi ko kula ta bai yi ba. Tunda sai da aka ɗauki lokaci ya ce wanda bai ji bari ba ai ya ji huhu. Kuma kika zo nan za ki mana fitsara wallahi ubanki za ki ci. Sai in miki dukan tsiya bar ganin ki shirgegiya sai in miki raga-raga 'yar mai baƙin hali. Inna ta ce bankaɗaɗɗiya mai mugun hali. Za ki bar nan ko sai na karya ki cewar baban Umma.
Kayanta ta shigar cikin ɗaki ta yi shiru a ciki. A nan dai aka kai mata tuwon.